أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار، أعاذنا الله منها. Masu kallonmu da sauraronmu cikin wannan tasha mai albarka na Sunna TV, a yau nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci haɗu a kan manzonsa sallallahu alaihi wasallam, da ya sake ba mu iko da dama wajen sake halattan wannan majalisi mai albarka. Kamar yadda muka faro darussanmu a wancan sati, a yau ma za mu ɗora ne a kan darasin da muka fara na ita ƙarfin rai ko kuma taurin kai ga su 'yan uwa mata, da kuma samun rashin jituwa a tsakanin su ma'auratayya, wanda kusan idan ka bi salsala 2/3 na mata su ne suke jawowa matsalolin da yake shafar su. Ko ba komi matsalan yakan taso ne, na ce 2/3 da yawa daga ciki kenan. Mata mu ne muke kawo matsalolin da har za mu samu rashin fahimtar juna tsakanin mu da mazaje ɗin. Saboda a har kullum ana da buƙatar mace ta zama ɗin ita komai da komai ne a cikin gidanta, kuma komai ta iya kuma komai ta sani. Saboda shi wannan bawan Allah da kike tare da shi, kamar yadda na faɗa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ba don wayanki ba ne ko iyawanki ya baki. Alfarma ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa ki da shi ya miki har sai kika samu abokin zama. To kuma dama maƙasudin halittan zama da shi shine ki samar masa da nutsuwa da kwanciyar hankali. Sai ya zamana muna ɗaukan cewa da zaran in ka yi aure sai ka ga kaman kawai ka samu guri ne da za ka miƙe ƙafa. Wata mata ce ita ba bauta ta zo yi ba, bautan Allah ne. Don komi a cikin gidan, kamar yadda Sayyidina Aliyu ya faɗa radiyallahu anhu, ya ce abin da ke waje na ɗa namiji ne. To ya fita ya je ya miki gwagwarmayan ya kawo miki ko shara ko kwasan kwata ko ma me zai yi, Musulunci ya ce ya yi domin ya kare miki hakkinki da na ahalinki. Ke kuma abin da yake cikin gida naki ne, ki gyara, ki kintsa, ki share, ki yi haƙuri, ki ƙawata masa gidansa. Sai aka ƙawata ki ko kuma aka siffanta ki da siffan aljanna. Ai ba aljanna kaci-kaci ake samun gida ya zama gida ya zama barkatai hargitsetse ba. Mutum in ya shigo ma sai ya ji gaba ɗaya gidan ma tukunna meye dalilin da ya sa ya shigo. Sannan in kin gyara wa'annan, to sai kuma furucin bakinki, wanda kullum nake faɗa, abin da muka rasa shine abin da iyayenmu suka tarbiyyantar da mu a kai na sannu da dawowa, barka da shigowa, yayi kasuwa, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, kafin ka gabatar da wani ƙorafi ko wani matsalan da ya taso a cikin gida. Amma kusan mu kawai abin da ya Ya gifto gabanka, to dama yana shigowa, ko da wace irin yanayi ya shigo, za a gaya masa ga abin da ya faru, ga kaza ga kaza, a ɗaga masa hankali. Wani ma a ɗaga waya a ƙwala masa kira, a kira shi a firgice dai zo gidan a ce ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Matan kirki ba haka ne suke yi, wai su kama su bayyana duk wani damuwa da ta taso. In har kin san kin shawo ɗan kan abin da zai faru, in na asibiti ne an je asibiti, to a lokacin da kuma ya dawo sai a masa bayani a nitse. Amma alhamdulillah, sai a riƙa ce alhamdulillah, abu dai ya taso kan, amma alhamdulillah komai Allah ya kawo mana cikin sauƙi da nasara da taimakon Allah, kuma wane da wance sun ɗan agaza mana mun je kaza kaza, amma dai tsautsayi ko da zai taso miki da ganganci, domin yanzu ko ruwa ne ya sheƙe, irin na zafi ne, irin na gobara ne ya samu yaro, ko kuma yaro ya ɓata ko ya faɗa, sai a sakacin uwa, komi sai a ce wai sakacinta. Wani kuma ba ma sakacinta ba ne, bata ma san abin da to wai yaya aka yi hatta abin nan. Wannan duk abin da zaki ji an faɗa kar ya dame ki, saboda dama ke ce wanda kike kula da su, kike renon su. Don haka in an ce ma laifinki ne, sai ki ce tabbas in Allah yadda ba za a ƙara ba, ba an wuce gurin ba. Ke kin ji zafin abin da ya faɗa, amma sai kika danna zafin, to shi kenan ba za a sake samun duk ƙorafinsa. In yayi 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 kika yi shiru, zai ci gaba da ƙorafi ne? Ba zai ci gaba da ƙorafi ba. Saboda haka yar uwa, mu ɗin ne muke kawowa wani lokacin ka ce rashin haƙuri, wallahi kai ba za a maka ba, ha ba kullum yana yi, kullum yana yi. To kin ga ita ma wannan baiwar Allah da muka tsaya a kai, shi da ya auren, tunda ita ma fitina da bala'i shine kawai al'adanta. Ko da ɗan baffansa ya zo ya tambaye ina wance, ya ce ta yi gaba. Da ya tashi sai ya jera mata ma baiti a baiti ne, ya ce aini na nemi aure a wajen na nemi aure a wajen shedan, sai ya bani yarsa. Kin ga na ce ya siffanta daga ita ɗin har baban. Na ce kuma ko da baba bai san hawa ba, bai san sauka ba, babu wanda zai ce ya kai yarsa kuma ya mata wai huɗu ban tsiya ta je ta yi ta cancare ko ta yi wa miji rashin arziki. Wallahi kai ma in ka faɗi haka ba kai musu adalci ba. Sai dai kowane ɗan adam yana da shiɗaninsa, ƙila nata shiɗanin kuma ko a 'ya'ya kana kallo, kana kallo wani lokacin abin da za a ce a yi su yi ba shi suke yi ba. Duk da za ka yi tsayuwan daka, in ba ka fi ƙarfinsu keke da keke ba, to haka ɗin dai ake ta gwaggwamutsawa a yi ta yin, in ba ka samu Allah ya kawo maka gudunmawa ba. Amma ana buɗan baki sai a ce uwa tarbiyya nata ne, ita ne ta bar yara suka lalace, ita ne ta yi waye, ta yi waye, ita ne ta yi, ita kaɗanta za ta izin ranta. Saboda ai aihuwa ne Allah ya bata ta jikinta kuma ya sa mata renansu. Amma kuma akwai abubuwan da suke jawowa tarbiyyan yake yin ƙasa, saboda an bar su da komai su mata, komai mafi yawanci su ɗin ne. Da haka shi kuma wannan ɗaukan ɗawainiya, in namiji bai ɗauka ba, ta yaya za a yi kuma a ce wai zai fawa dama a cikin gidansa? Sai dai wani gyaran Allah da ikon Allah. To don haka ke dai ki iya bakin ƙoƙarinki a kan naki. Wajen musifa ki riƙa sanin wani kalma za ki faɗa, saboda ko ba komi kar ki faɗi abin da za ki zo kina da na sani nan gaba. Ki kiyaye harshenki, saboda kiyayewa zai taimake ki matuƙa gaya, gara ki shiru. Shi yasa Annabi ya ce in za ka faɗa ka faɗa alkhairi, in kuma ba za ka faɗa ba ka yi shiru. To ke ma ki shiru. Kina ji kina gani ne, ba laifinki ba ne, amma an kawo miki ƙabli da ba'adi akan cewa ke ne, sai ki ja baki ki shiru in ma ba za ki yi magana ba. Ita kuma da ta jera ya zage ta, ya zagi nata mahaifin, ya ce ma abin da ya cece shi shine jakinsa da wani jubbansa, shine ya cece shi daga hannun wannan mata ta ƙare ƙalau. Kuma har yana ce Allah ya saka ma wannan jaki nasa da alkhairi, da shi da wannan jubban ɗinsa da alkhairi. To fi sabilillahi, Kenan irin matan da in sun tafi ana Allah Allah su tafi, kin ga ko ba komi wannan bai ji daɗin zama ba. Haka kamar yau nake faɗa, da yawa daga ciki wasu suka riƙe mu ne saboda 'ya'yanmu, wasu suka riƙe mu saboda iyaye, wasu suka riƙe mu saboda kina da mutunci, iyayenki suna da mutunci kai a idonsa, ba zai iya rabuwa da ke ba. Wani kuma ya tabbata 'ya'yan da kika haifa in ya kawo ta za a samu wani taɓaran, kuma shi ne yake haƙuri yake zaune da ke a haka. Amma duka 'yan uwa ba mu ganewa. Kuma matsalan ba shi ne a nan ba fa, idan mun tafi lahira shi ne inda matsalan za ta taso. Kowa za a saka masa da abin da ya aiki wa kansa. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu aikata alkhairi domin mu samu alkhairin a ranar kiyama. Ko an cutar da ke a duniya, duniya ai dama Allah bai kira ta duniya ba sai dan ita mai karewa ne, dan niyya haka Annabi ya ce. To tunda ko ita dan niyya ce mai karewa ne, yaya za ka ɓata lokacinka akan abin da yake babu wanda ya san adadin miliyoyin shekarun da za ka fuskanta in har ka tafi lahira? Ita kuma lahiran nan ba a gaya maka wace rana ne za ka iso, ballantana kawai mai da kai ake yi. Kakan wayi gari ne ka ji an mai da kai, to baka ma san ranar da za ka koma ba, balle ki shiri, in yi shiri in gyara, babu. Saboda haka kullum mu zama a tsakaninmu da su kyakkyawan magana da kyautata alaƙa da yin haƙuri, kwankwaɗon moɗan haƙuri. Ki sani kowa babu mai burge ɗan uwansa 100% a mace ko a namiji. Kowa yakan yi haƙuri da abin da ya samu ne, wanda bai samu ba sai ya kau da kai daga gare shi. Haka ake rayuwa. Darasi na gaba shine karki taƙaita akan hakkin mijinki. Hakkin miji wani abu ne wanda dama mun sani gagarumi ne, kuma dolenki ne ki iya bakin ƙoƙarinki akan waɗannan hakkokin. Hakkokin nan tun farko mun faɗe su, kuma mun daɗa jinjina su, mun daɗa jeranta su. Komai a cikin gidansa hakkinsa ne, matuƙar ba saɓon Allah ya umarce ki da shi ba. Amma duk abin da kika sani a cikin gidansa, wannan hakkinsa ne ki masa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana wata mace ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam domin ta gabatar da wasu bukatunta. Bayan ita wannan mata ta gama isar da bukatanta, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mata ko tana da miji, ita wannan matan. Ita kuma matan sai ta ce eh, ta amsa da ina da shi ya Rasulallah, kenan ina da abokin zama. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya nusar da ita tun daga wata bukatan da ta kawo ta ta yi kuma ta gama, to kuma yana so ya ƙara mata wani abin da zai ƙara mata amfaninta a duniyanta da lahira. Sallallahu alaihi wasallama sai ya ce to yaya kike a gurinsa? Ma'ana wani irin matsayi mijinki kike da shi, kike bashi ko yake baki, menene matsayinki? Ita kuma wannan matan sai ta ce komi na karkata zuwa gare shi, kenan duk abin da na san hakkinsa ne ya Rasulallahi ina yi. Sai ta ce sai dai abin da, to dama ai shi ɗan adam tara yake bai cika goma ba, kenan ko me tana yi iya bakin gwargwadonta abin da ta sani tana yi, amma dai ba za a samu ɗan adam 100% ba. Shi yasa a darasinmu na baya ma muka faɗa cewa 100% wannan sai Allah.
Amma ki samu abubuwan da suke muhimmai kuma kika kare su, wayannan duka tunda na ce komai ya zama komai da komai. Kawai sai dai abin da in ya zama saɓon Allah ne. Kwalliyanki yana ciki, tsaftanki yana ciki, iya magananki yana ciki, lallashinki yana ciki, tarairayanki yana ciki, komai da komai. Matuƙar ba saɓon Allah ba ne. Da haka ita wannan matan sai ta ce masa, Annabi ya ce mata, ta ce masa sai abin da ta gajiya. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sake ce mata, to ki yi dubi dai zuwa ga wannan mijin naki, domin shi ne aljannanki kuma shi ne wutanki. Sakamakon irin yadda kuka samu fahimtar juna, shi yasa muka ce aure fahimta ne. Ku fahimci junanku, za ku dace da junanku, kominku zai zama iri ɗaya, za ku iya daurewa da ɗabi'un junanku. Kar a samu ɗaya yana da kaza, ɗaya bayi da kaza, sannan a je a takura, a yi ko an yi auren ba za a samu jin daɗin auratayya ba. Ya zama kufu'i daidai da daidai, an samu mai haƙuri, an samu marar haƙuri. Ya zama ko an taso ɗaya ya taso, dole ɗaya zai iya danna nasa, sai a zauna lafiya. Fahimtan kenan. Sannan na biyu tukunna, tana son sa, domin auren soyayya ne. Idan akwai so irin wanda rai Allah yake sa mata, kawai ka ji kana son wani ko shi ya ji yana son ka, akwai shi. To tukunna na uku, a samu fahimta, a samu fifitawa, ba fahimta ba. Na farko shine fahimta, na biyu soyayya, na uku kuma fifitawa. Kin yadda kominki mijinki zai iya amfani da shi, ba za ki buɗi baki ki ce gadon da tsohon ki ya kawo miki ba ne, ki tsalle ki faɗa a kai kamar yadda ake ce wa mata suna yi. Kin yadda duk abin da yake mallakinki ne mijinki zai iya tasrifi a ciki, ko da dukiyanki, ko da sana'a kike yi, ko da kuma a ce kuɗin adashenki ne ko kuɗin aikinki, kin yadda? Saboda an ce komai da komai ne nasa ne. To ya ce to ta duba aljannanta kuma shine wutanta. Irin yadda aka samu kyautatawa da haƙurin zama da juriya da jajircewa, kenan babu wanda za a ma a ce a zauna dama a ce ba a samu ba juriya ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda harshe da haƙori ma kullum malamai suna faɗa cewa sukan saɓa. To idan suka saɓa, dole kuma ɗaya ya rarrashi kansa ya yi haƙuri, duk da tsawon zaman da suke yi tare, amma dai dole wani yana taka wani. To ran da aka taka ki, ki kaman baki ji takun ba. Ƙila ke ma ran da kika masa kuskure, to shi ma zai zama mai yafiya akan wannan kuskuren da ya yi. Amma idan ya zanto tabbas cin kafan junanmu muke, kina Allah Allah ko shi yana Allah Allah ya kama ki da kaza, ko ya ce miki ina so in yi wanka, kafin ki tashi ki sirka ruwan wankan, ya ebi ruwan sanyi ko ya je ya buɗe famfo kawai ya sheƙa wanka. Ban ruwa in sha, kafin ki miƙe ki kawo ruwan, shi ya ɗauki ruwansa ya sha. Yi kaza, bin diddigi, yana bin diddigi, yana Allah Allah ya kama ki da wasu ƙorafe-ƙorafen da yake so ya yi makin a kansu, ko kuma ke ma kina Allah Allah, ranan ya yi kaza, ranan ma ya yi kaza, ranan ma ya yi kaza. To babu yadda za a yi wannan rayuwar aure ki ga ya ci gaba ko kuma ana jin daɗi a cikin wannan rayuwar auren. Saboda ko ba komi, kowannenmu kamar yadda Annabi ya ce mai kuskure ne, dukkanmu masu kuskure ne. Kuma amma mafi alkhairin mai kuskure shine wanda in ya yi kuskure yakan tuba ga Allah, sai ya dawo ya gyara.
Shi ba zai zama walam yasirru alama fa'alu ba. Ya doge, ka san kin san abin da baya so ne kike yi, baya son wasu suna shigo masa gida, kuma tabbas kullum sai kin bari wasu matan sun shigo an mai da gidansa dandali. Tsakani da Allah, kawai ta fito daga gidanta, wancan ma ta fito, a mai da gidanki ya zama wai shine gidan kaɗa gurmi. Wata rana har a zo kuma a tarkasa ku, a tafi da ku caji ofis. Me yayi? An mai da gidanki shine gidan. Tun da mijinka ya ce ma baya so, in dai kana jin tsoron Allah da ranar lahira, ai bai kamata ki yi abin da miji baya so ba. Ko hakkinki ne, naki na kanki ne, ba ma wai taro suke ba, ya ce ba na son wannan abun, sai ki haƙura. Ƙawanki ne ya ce baya so ta zo gidansa, baya son mu'amalanki da ita, kawai shi bai yadda da ita ba, sai kuma ki doge ki ci gaba da yi, ko ki munafunce shi kina yi a bayansa. Nan da nan kuma wata rana Allah zai iya tona miki asiri. Wata rana kif kuma sai ki ga, ko kuma a ce ki kar ki je ki fita kawai, sai ki ga wasu matan sun yanki duro, su shiga nan su shiga can, su fita nan su fita nan. An taɓa yin haka. Ta zo nan Central ta hatsari da ɗan acaɓa ta karye, ya ce shi ba nan ya aike ta ba, shi wallahi matarsa tana gida. To wannan menene irin haka? Wannan ma ai ya zama kunyan duniya ma tukunna. Baki kawai idan ya maka yawa, kai ma ka shiga uku. Gara dai mu riƙa kiyayewa, saboda hakkin su hakkin Allah ne. Duk abin da suka ce ba sa so, matuƙar ba saɓon Allah ba ne, wallahi in ka saba kuma ka saba wa Allah da ya yi ka ne. Kuma ba ki ce yau ba za ki sallar azahar ko ba ki sallar magariba ko isha ba saboda namiji ya cutar da ke ko ya bata miki, kin haƙura. To haka ne ma kuma in kika ce wai biyayya akan dokokin Allah ba za ki ba, to wa shi ne ba za ki yi ba ko wa Allah? A'a, wa Allah ne ba za ki ba. To wanda kika ce ko ba za ki wa Allah ba, kina da wani Allah ne bayan wanda ya yi ki? Duk yadda kika kai da zafin zuciya da yadda zuciyanki yake tuƙuƙi, ki yi haƙuri, ki tirsasa ta ta bi Allah kawai. Saboda ranar da za a zo Allah ya riƙe ki, ba za ta iya kawo miki agajin komai ba. Ko baki ji baki da Allah ya ce ya yi magana ranar lahira da sassan gaɓoɓin jiki, aka kulle bakin, aka hana bakin magana, aka ce sassan jiki ne za su yi magana, kuma suka ce kin yi kaza, kin yi kaza, kin je kaza, kin je ranan ma baya nan, kin fita, kin yi kaza, kin yi kaza. Ko meye shi gangan jikin yake cewa? Da kansa Allah ya faɗa, me yasa kake ba da shaida a kanmu? Kuma in wutan ne ai tare da aje. Amma kuma meye shi jikin ya faɗa? Allahn da ya ba da iko baki yake magana a duniya shine ya nufe shi da yin magana. To tun da kin san akwai irin wannan ranan da za ta zo, bakin ma an sa mata stamp, an rufe ta, naktimu Allah ya ce an rufe bakunan, saboda mun saba da jayayya. Wa kanal insanu aksara shay'in jadala. Kana ji kana gani, ka san gaskiya, amma in ka zauna ka dingi musu, sai ka ce faɗa wuta, babu ruwanka. Kuma wallahi ka da kai kirmishi shi ka gwada eh kai dai kana kan bakankan. Zuciya Iblis yana ce miki wallahi ki taurare, ki dage kawai, ba haka ba wallahi tallahi zai mai da ke wata ashawo, zai mai da ke wata ya ce wani dai raba ki da ƙawanki, tun yaranta kuke tare da ita. To ƙawarki uwarki ce? Ba fa da uwarki ya ce zai raba ki ba, da ƙawa ne. To ko mahaifiyarki ne, ai sai dai ki bi hanyar laluma, me ta yi? Kuma kana son zama da ni, kake auren yanta, kake abu, ki lallaɓe shi, ki ji me reason ɗinsa tukuna, me dalilin da ya sa ya ce kaza, balle wata ƙawa wanda Allah ya ce hushirar lazina zalamu wa azwajahum, ta yi ma ba aikin alkhairi kuke kullawa ba, shi yasa ya ce baya so ɗin. Saboda haka yan uwa, mun ɗauko ƙarin bayani, kuma da ikon Allah Tabaraka wa ta'ala lokaci ya kawo jiki.
A nan muke ganin za mu dasa aya. Kullum dai roƙonmu ga Allah shine Allah ya nufe mu da gyarawa kurakuranmu, kuma ya nufe mu da yin istighfari a tsakaninmu da Allah. Sannan kuma Ubangiji Allah ya amsa mana ba don halinmu ba. A ƙuli ƙauli haza wa astaghfirullah wal azim li wa lakunna, inna Allaha ghafurur rahim.